Ya ce wallahi malam, mutane kashe aure, mata su yi ta kashe auren saboda abokin Facebook. Da yawa matan da sun kashe aurensu saboda aboki na Facebook. Duk mutumin da mai gida ne ya bar matarsa tana wani Facebook, tana da wasu abokanai, to babu wato babu su irinka da ka ƙyale ta. Dole ne ka kafa wa mace ka'ida, hatta waɗannan abubuwan da ake amfani da su na zamani, dole miji ya kafa wa matarsa ka'ida, me iya yadda a yi a gidansa, me bai yadda da shi ba. Yanzu wani za ga a gidansa ya yadda matarsa ya WhatsApp da abokanai da yan uwa da 'ya'ya da waye, amma Facebook baya yadda, ba za a yi ba saboda fitintinun da suke ciki. Ka'idarsa ce, dole kuma a bi shi. Kuma bai yadda a je a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a shiga can, a shiga can, bai yadda ba. Ya ba da dama a yi kaza, wannan daidai ne. So duk abin da mutum ya ga zai zama masa bala'i da fitina akan iyalinsa, to ya tsaya ya yaƙi wannan abin iya ƙarfinsa. Kar ka bari wata wayar da zaka je ka saya ta 100,000 kaza ta zo kuma ta taimaka wajen rugurguje maka aurenka da lalata maka tarbiyyar iyalinka. Ku kiyaye wannan. Akwai maganganu da za mu yi masu muhimmanci akan wannan harkar alaƙar matan aure da Facebook, matan aure da Twitter, matan aure da wane ne, matan aure da kaza. Malam, mace sai ta zauna kiwon Alhaji, ta ci ta ƙoshi ta yi ja, ya zuba kuɗi, ya yi cefane mai kyau. Kawai malam mata ta yi wanka, ta cire ɗan kwali ta abin, ta ɗauki hotonta, wai sai ta ɗauki hoto selfie ta haka, sai kawai sai ta yaɗa, wai masha Allah. Ka ji shaidanci malam. Matar aure fa, wai sai ta sa wai a ƙasa, wai masha Allah, sai ka ga mayu kuma a ƙasa, kai hajiya fa abin yayi kyau, kaza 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 da sauransu. Kaga wannan ai ya ce, ya ce wallahi. Allah gyara mana halin mu.